'Yan bindiga sun hallaka manoma bakwai sun kuma ƙona buhunhunan masara a jihar Neja. Kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan, kana ku yi wa 'yan uwa da abokan arziki sharing ɗin wannan bidiyon domin tabbatar da halin da Arewa take ciki. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun hallaka manoma bakwai sun kuma ƙona buhunhuna guda 50 na masara a jihar Neja. 'Yan bindigan sun yi wa manoma kwanton ɓauna sun kashe mutum bakwai a ƙauyen Bangi da ke ƙaramar hukumar Mariga ta jihar Neja. Maharan sun kuma ƙona buhunhunan masara guda 50 bayan kashe mutanen. Lamarin ya jefa fargaba a zukatan mazauna yankin na Mariga. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce dakarunta da kuma dakarun sojoji sun isa yankin domin daƙile faruwar hakan a gaba da kuma bawa manoma kariya. Miyagun sun aikata wannan mummunan ta'adi ne a lokacin da suka mamayi manoman a yankin na Bangi, ƙaramar hukumar Mariga da ke jihar a yankin Arewa ta Tsakiya. Wasu majiyoyi sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa mutanen sun tafi ɗauko masara daga gona bayan an yi girbi, kwatsam 'yan bindiga suka mamaye su. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing kuma ku yi comment, ku faɗi albarkacin bakinku saboda halin da Arewa take ciki abin iya munana. Muna godiya.